Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Sai ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kar shedan ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangijinku. Algarur huwa shaytan. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, Allah ce kar ku bari shedan ya ruɗe ku game da Ubangiji. Ita rayuwar duniya ga mai hankali idan ya yi lissafinta to ba zai ɗauke ta da zafi ba. Ita rayuwar duniya idan har za ka yi lissafi na hankali, wallahi za ka gane ba gun kullewa a rayuwar duniya. Wallahi za ka gane ba gun kullewa a rayuwar duniya. Ba wani waje a duniya da shi inuwa ne, sai dai in ba ka yi lissafin daidai ba. Shi Allah shi ya halicci duniyar nan, amma shi da ya halicce ta shi yake ce maka kar ka bari ta ruɗe ka. Mai hankali ai zai ankare. Shi ya halicci duniyar, shi ne kuma yake ankarar da kai daga matsalolin da za ka iya fadawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ba inda Allah ya zo magana akan duniya ya kwatanta ta da abun arziki. Wannan yana da kyau ka bibi abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata game da rayuwar duniya, ka bibi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata game da rayuwar duniya, sannan ka bibi rayuwar duniya. Kaga ta ina ne ake bullewa. A wani gu Allah sai ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa sai dai. Yanzu mai duniyar ne zai baka bayani akan kayansa. Kaji wata kalma da Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa? Wallahi haka yake a shar'ance. Wawa ne kawai yake ɗaukan ta kai. Wa ma hadhihi alhayatu dunya, Allah ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face shagala da wasa. Kaji abubuwa biyu da Allah ya bata? Wasa, wasa. Waɗansu malamai suka ce lahau shine wasa na shagala da matasa kan yi, la'ibun shine wasa da yara suke yi. Za ka ga yaro ya je ya nemo karansa, ya sa mishi yadi, yana sukuwa, yana dokinsa. Ka san akan wannan dokin inda za ka karɓa zai yi kuka? To in dai duniya ne duk kukan da kake wallahi irin kukan wannan yaron ne. In an barka da abun wallahi haka ne. Mutum ne zai je yi rikicin fili, a ɗauke shi a kai shi makabarta, ga filin, ga hisabin filin, ga shi ya bar filin a duniya. Ya shiga kotu, ya yi rikici, ya fi a ƙirga, yau ga shi a makabarta, ga filin ya bar shi a baya, hisabin filin kuma na gaban shi. Za ka gansu suna gara taya, yara suna guje-guje, wannan yana cewa tayarsa ta fi tayan wannan gudu, saboda bai gano shi yake gudun ba. Yanzu kai da ka gane kai da ka yi gudun, za ka gara tayan? Eh, amma shi yana ganin tayar ce take gudu. Wannan fa Ubangiji ne ya ce haka rayuwar duniya take. Wadda kaga ya ɗauke ta da zafi, wani abu ne da ba haka ba ya mai da shi haka yake buga jiki.
Wa inna daral akhirata lahiyal haywan. Allah ya ce wallahi lahira anan ake rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In dai rayuwa ce a yi rayuwa, in dai rayuwa ce, Allah ya ce wallahi sai ka dace a lahira ka yi rayuwa da mai suna rayuwa. Wa ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata wa inna al-akhirata hiya darul qarar.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna da yake ma fir'auna da mutanensa wa'azi, wa ya qaumi, yace ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata, yace ita fa duniya wata irin rayuwa ce ta taba kalashi, kamar wani abu ne a baka sai ka dan sa ya ka tanda ya wuce, sai aka ce akan wannan abun ka kashe wani. Idan yau ka ci nama kana bukatan sai gobe ka ci kafin ka sake jin miye nama. Baka isa ka ci sau ɗaya ya wadatar da kai ba. To haka idan zina ne, yaushe za ka daina? Yaushe za ka huta? Yaushe za ka daina? Yaushe ne za ka tuba? Yaushe ne? Shekaran jiya kayi, jiya kayi, bara kayi, ya ishe ka? To in ka ci gaba da yin, yaushe ne, yaushe ne zai ishe ka zina? Yaushe ne? To duniya kenan. Shi yasa wawa sai yayi ta bin haka har a je a rufe shi a kabari. Wa ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata, yace wa innal akhirata hiya darul qarar, yace lahira nan ne gidan tabbas na gaskiya da gaskiya. A wani gu sai ce ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun.
الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce ilamu, Allah ya ce ku sani, ku fahimta, Allah ya ce ku gane, annamal hayatu duniya, iyakar rayuwar duniya. Yanzu Allah ya killace duniya, zai ma bayanin iya abun da ka ji a maganan nan. Allah ce iya rayuwar duniya kenan. In wani kuma ya maka wani bayani ka ɗauka, to da ka gane bayanin Allah shine daidai. Ilamu, Allah ya ce ku sani, annamal hayatu duniya, iyakar wannan rayuwar duniyar, la'ibun wa lahawun, wasa ne da shagala, sharholiya ce, shagala ce, wasa ne wadda za a buga a watsi. Wa tafakurun bainakum, la'ibun wa lahawun wa zina, sai ado. Wannan yayi kwalliya, wannan yayi kwalliya. E kwalliyar nan kuma tun kan kasan za ka taka bayan ƙasa ake yi, kuma akwai lokacin da kwalliyan kama da a wuce yayinsa. Allah ce to rayuwar duniya kenan, wa zinatu. Ka bi anguwanninmu, gidajen da a shekara 25, 30 su ne gidajen nunawa da yatsa, yanzu su ne gidaje mafi ci baya a anguwannin. Wa tafakurun bainakum, sai alfahari a tsakani. In dai rayuwar duniya ce, wannan ya nuna ya fi wannan, wannan ya nuna ya sha gaban wannan, wannan ya ce ni ka san da wa kake magana. Allah ce to rayuwar duniya ke haka ne mana. Ai malam, idan ta zauna daidai akan wawa, wai ka san ni waye, to kai waye? Kai waye? Duk wanda ka je yana wannan magana, wallahi bai fahimci duniya bane da kyau. To kai waye? Rashin fahimtar rayuwa ce. Wallahi malam, da yadda shari'a ta mana bayanin rayuwar duniya a haka muka fahimce ta, Wallahi da mun zauna lafiya. Wa takathurun fil amwali wal aulad, gasa, alfahari na dukiya da 'ya'ya. Allah sai ce misalin ka matsali gaithin a'jabal kufara nabatu. In kuna so ku gane misalin karara, Allah ce kamar shuka ne da ya fito yayi kore shar, sai ya bada sha'awa wa manoma. An shiga gona, taki ya kama, ruwa ya zauna, komai ya daidaita. Kaga duk manomi in ya ga gonarsa a haka zai ji daɗi. Sun mai hiju, Allah ce rana ɗaya sai zo ya samu gonar ta bushe, fatarahu musfarra, gonar ta yi fatsi-fatsi, jaja-jaja, ai alama za a tafka asara. Sun mata kunu sun mai kunu hutama, sai dawo karmami ya lalace. Yanzu ba gashi kore shar ba, yanzu ba gashi ya bushe, ya kaɗe, ya lalace ba. Allah ce to misalin rayuwar duniya kenan. Ina jin suratu Yunus ne.
إنما الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce innama matsalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu mai abun ne yake misalin kayansa. Wato da za mu gane waɗannan misalsalu da za ka samu nutsuwa. Wato shi Allah ne yanzu da kansa a Ƙur'ani ya ce bari ya gaya maka iya abun da shine rayuwar duniya. Innama adatu hasri, duk abin da ya fita a wannan maganan Allah ce to ba duniya ne ake gaya maka ba, ba kuma duniya ka fahimta ba. Innama matsalul hayatid duniya, Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, Allah ce kamar misalin ruwa ne da muke saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, idan ruwan nan ya sauka sai ya cakuɗa da iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka da kuma na ciyayi wadda in ya zuba suka cakuɗa suna tsirowa. Kuna fahimtar misali? Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama, fa katalaqa bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da iri da aka bisne a cikin ƙasa, mimma ya'kulu nasu wal an'am, wadda in ya tsiro mutane da dabbobi sukan ci. Kaga abin da ya shafi abinci mutane sai su ci, abin da ya shafi ciyawa dabbobi sai su ci. Hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, Allah ya ce har sai ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kwalliya. Kwalliyanta shine ta yi kore shar, kaga tana wani duhu duhun baki baki. Allah ce misalin duniya ke. Hatta idza akadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahaduha annahum qadiruna alaiha, manoma ma'abutanta Allah ya ce sun tabbatar, wa zanna ahaduha ay aikana ahaduha annahum qadiruna alaiha, manoma sun sakankance bana kan damina ta yi kyau. Allah ce ataha amruna laylan aw nahara, Allah ce sai al'amarin mu ya zake magonan cikin dare ko wuni, faja'alnaha hasidan, sai mu mai da gonan girbebbiya lalatacciya, ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriyar. Allah ya saka rayuwar duniya yake. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki don masu tunani. Allah ya ce su gane. Jama'a mun fahimta? Gona ce ta yi kore Shar ta zama abin sha'awa. Manoma sun sa tsammani bana damina ta yi kyau. Allah ya ce idan suka dawo zagaye gonan sai su samu ta bushe. Allah ya ce to rayuwar duniya ke kullum a cikin tsammani kake, kullum a cikin tsammani kake, kullum. To na daga cikin tarkon ruɗinta har ka isa bakin raminka wallahi baka ankara. Yana daga cikin wurare wurare a cikin Alkur'ani da Allah ya yi ta jan kunnen bayansa: kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Inna wa'dallahi haqqun. Fala taghurrannakum. To kaji nan ma fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. In kana jin daɗi, Allah ce fa za ta ruɗe ka. Jama'a mun fahimta? Wannan ruɗi da Ubangiji ke ankarar da mu a kansa, akwai waɗansu abubuwa guda biyar.
نعم.
Idan bawa ya lazimce su, ya ankara da su, in Allah ya yarda ba zai mutu a rafkana ba.
نعم.
Ba zai mutu bai ankara ba. Ba zai mutu a gafale ba. Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin shedul ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da me kawo ka duniya. Kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kaga wannan duniya da kaga muke ta zirga-zirga, babban dalilin zuwan ka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya, wallahi don ka bauta ma Allah. Duk abin da kaga kake yi, da noma, da kiwo, da ofis, da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun. Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Meye dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalili? Dalili na farko, duk inda ka samu kanka ka san kai fa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini. To kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wani. Allah bai kawo ka duniya don 'ya'yanka. Allah bai kawo ka duniya don wata sabga da kake ciki ba. Allah ya kawo ka duniya ne don ka kaɗaita shi da bauta. Duk abun da za ka yi bayan wannan, to sai ya zama kuma ribar kafa ne. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a. Duk jami'ar da ka je haka za ka dinga samun ƙungiyoyin ɗalibai na jihohi daban-daban. In wata ƙasa ka je za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasashe daban-daban. Haka ne ko? To sai aka samu wani ɗalibi mai ƙwazo, mai jajircewa. Shi a ƙasar da yake karatu ko a jihar da yake karatu yana da himma wajen kula da ɗalibai 'yan jiharsu ko 'yan ƙasarsu da shiga cikin sha'anin rayuwarsu. Ai ana samun irin waɗannan. In ɗalibi ya samu matsala, to waɗannan su da su tsaya a yi ta kaiwa a kawo sai an ga abubuwa sun daidaita. Inda zai rasa kuɗin mota na komawa, za su yi ta kaiwa da kawowa sai sun saya mai tiket ko sun bashi bashi ko an nemo mafita. Idan wata matsala ta shafe shi a makaranta, za su tsaya. Wannan aikin kirki ne ko ba aikin kirki? Amma kuna ganin wannan aiki da yake a jami'a, in bai ci karatunsa ba zai hana a kore shi? Kun san dalili?
Saboda ba wannan abin ne ya kawo shi jami'a ba.
Allahu
Idan kuma ya ci course ɗinsa yadda ya kamata, ya ci kwasa-kwasensa yadda ya kamata, ko bai yi aiki ma kowa ba, zai fita da sakamako mai kyau.
Allahu Akbar.
Ko aka samu wannan ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da jami'ar za ta yi shi zai ci mata, sai ya hana ya faɗi a karatu su kore shi, saboda ba abin da ya kawo shi jami'ar ba kenan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka yi addini, kar ka yi wasa da addini. Idan ka yi wasa da addini, yadda ka zo duniya kana kuka, to za ka bar duniya kana kuka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake yi, ana kiran sallah sai ce bari ya ƙarasa ya haɗa kafin ya tashi, kafin ya tashi an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layi kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah. Shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba. Yanzu ana nan ana ta meeting na 2027, waɗansu abun meeting har lokacin sallah zai wuce ba su tashi ba. To ba fa duniyar ba, 2027 ɗin ma ba su fahimce ta ba. Wanda ya zauna meeting akan 2027 sannan lokacin sallah yayi bai tashi ba, to ba duniya ba, ba lahira ba, 2027 ɗin ma bai fahimce ta ba. Ai doctor, za a iya zuwa kaɗa kuri'ar da za a yi na zaɓen 2027, a lokacin da za a kaɗa kuri'ar ƙashinka ya yi fari a kabari.
La ilaha illallah. Gaskiya. Allahu Akbar.
Abu na farko, kullum ka ankare bisa dalilin da ya sa ka zo duniya. Ka zo duniya ne domin ka bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Kar wannan tunanin ya rabu da kai. Idan wannan tunanin ya rabu da kai, to za a yi galaba a kanka. Duniya za ta rinjaye ka, shedan zai rinjaye ka.